Jama'a, assalamu alaikum. Sunana Hassan Sadiq Muhammad Maigatari, jami'in hulɗa da jama'a na hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi na ƙasa wanda aka fi sani da NDLEA reshen jihar Kano. To alhamdulillah, wannan jarkoki da kuke gani a jere ga sunan, ba manja ne a ciki ba, ba kuma zuma ba ce a ciki. Wannan ruwan codeine ne a cikin waɗannan jarkoki, inda Allah ya ba ma jami'anmu nasarar cafke waɗannan kaya tare da masu kaya a kwanakin baya. Babu shakka, kamar yadda muke faɗa muku, tun zuwan Kwamanda Abubakar Idris Ahmad, babban jami'inmu a nan jihar Kano, ya yi ƙoƙarin tsananta da ƙarfafa shingayen bincikenmu don ganin waɗannan abubuwa da ake shigowa da su a lalata mana matasanmu ba a ci gaba da shigowa da su ba. Hakan ya sa aka datse hanyar shigo da wannan ruwa na codeine cikin jihar Kano insha Allahu. Hakan shi ya sa ko da sun same shi, abun ya yi matuƙar tsada, saboda idan da ana samun 100 a shigo da shi, yanzu bai fi a shigo da guda 10 ba. Wannan ya sa ya yi matuƙar tsada, matasa da yawa wanda suka tsinci kansu a wannan mummunar ta'ada ba sa iya siyan shi. Shi ne wasu ɓata gari suka ɓullo da hanyar yadda za su sarrafa wannan abu a nan cikin gida a jihar Kano, tare da zuwa su tsinto irin waɗannan tsofaffin kwalabe wanda aka yi amfani da su aka jefar da su cikin datti, cikin cututtuka, su ci gaba da ɗura wannan abu a ciki suna siyarwa matasanmu domin su ci gaba da sha suna buguwa. Wannan shi ne 10 da 20 kenan. Ga cututtukan da suke tattare da waɗannan kwalabe, ga cututtukan da shi kansa wannan codeine zai haifar musu. Sukan yi duk wasu dabaru don ganin sun guje makaman hukumar mu a nan jihar Kano, but alhamdulillah, a koda yaushe addu'o'inku sukan sanya Allah ya ɗora mu a kansu ya kuma ba mu sa'ar cafke su. Sukan nemi sabuwar stika su lilliƙa a waɗannan abubuwa duk don su nuna cewa wannan abun fa sabo ne. A madadin Kwamanda Abubakar Idris Ahmad, muna kira da a ci gaba da ba mu haɗin kai, goyon baya, a kuma ci gaba da ba mu bayanan sirri don ganin mun daƙile wannan mummunar ta'ada a jihar Kano. Jama'a, assalamu alaikum.